Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Iye, sabon rashin kunya. Ba za ki gaishe ni ba, shine za ki wani ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ki crossing leg, kina danna waya, bari Usman ɗin ya dawo. Tunda Usman ɗin ubanki ne? Kamar daga sama, Yusra ta ji Wiya ta rugo mata wannan tambaya. Baki sake, Yusra ta ce, "Ke ba da Wiya? Da ni kike?" Cikin gajiyawa da abin da ta kwashe wata 5 tana shanyewa, ta miƙe tsaye ta ce, "Ya Yusra, idan ba da ke nake ba, da uwarki nake?" Waro ido Yusra ta ce mata, "Iye, ni kike zagi? An zage ki, me zaki yi?" Wiya ta faɗa tana riƙe ƙugu. Hannu Yusra ta saka za ta kai mata duka. Da sauri Wiya ta murɗe mata hannu. Yusra ihu ta saki kafin Wiya ta sake ta. Gefe ta koma ta ɗauki wayanta ta da ƙoƙarin kiran Usman. Ganin hakan ya sa Wiya tsalle, ta yi kukan kura ta cafke wayan ta da zubewa a gaban Yusra. Ta sa kuka tana magana. Dan Allah anti Yusra, ki yi haƙuri. Ban san na miki ba. Wani lokacin kamar mai aljanu haka nake jin kaina. Dan Allah ki yi haƙuri, kar ki gaya wa boss aki. Au haba, da gaske? Wiya ta jinjina mata kai tana shishshekar kuka. Yusra ta koma ta harɗe tare da faɗin. To shikenan, idan baki so na gaya wa Usman, ya zama dole na miki hukunci da kaina, kin yadda? Wiya ta sake dukawa tare da faɗin. Eh anti Yusra, na yadda. Wani murmushi Yusra ta yi ta ce mata, "Oke, yanzu dai ina jin yunwa. Ki fara min girki lafiyayye na ci na ƙoshi domin na ji daɗin cin ubanki son raina." Wani ɗaci Wiya ta haɗiye tare da faɗin. Me zan girka miki? Oh, ki min indomi wanda ya sha kayan yanke-yanke. Sannan ya ɗan ji yaji ya ɗan fito kaɗan ba da yawa ba. Sannan kuma sai ki min farfesun kifi. Wiya ta amsa da to ta yi kicin ɗinta. A take ta hau girkin. Mintuna 30 kawai ya ɗauke ta ta gama girkin ta gyara kicin ɗinta. Jera abincin ta yi a saman tire, ta haɗa shayi mai ƙamshi, ta sanya a kan tire ɗin ta jera, sannan ta ɗauko gishiri shi ma ta sanya a kai. Store ɗinta ta shiga, nan ta hau neme-neme, nan ta ga wani wayan wuta bisa alama wanda ake aikin gidan ne da shi. Zama ta yi ta naɗe wayan wutan gida biyu sai da ya ƙwari. Sannan ta miƙe tana murmushi, ta ɗauki tire ɗin da bulalan wayan wutan nan ta fito a kicin ɗin. Ajiye bulalan ta yi a bayan kujera, kafin ta ƙaraso ta ajiye mai Yusra tire ɗin abincin a gabanta. Bayan ta ajiye ne Yusra ta ce mata, "Oya, zo ki serving ɗina." Eh anti Yusra, ina zuwa. Sama ta haura ta je ɗakinta ta cire kayan jikinta, ta ɗauko gajeren wando iya gwiwanta bai ma gama saukowa gwiwan ba. Bayan ta sanya ta ɗauko t-shirt ɗinta mai gajeren hannu marar nauyi ta saka shi. Gashin kanta tattare shi ta yi ta ɗaure shi da ribon, sannan ta sauko ƙasa. Yusra na ganin ta ta ce mata, "Yau kuma wani sabon iskancin ne kike ji da shi haka?" Wiya bata kula ta ba ta yi hanyar ƙofan falo. Ta sanya wa ƙofan ki, ta zare ki ɗin, sannan ta saka aljihun wandonta. Ta kowa ta yi zuwa gaban Yusra ta zuba mata abincin. Yusra ta ce mata, "Wai lafiyanki? Kin kama kin sako wando, kin koma kin saka wa ƙofa ki kuma kin zare." Haɗe rai Wiya ta yi. Nan take ta koma Rabi'atul Badawiyanta ta goggo. Ci shi ne abin da ta faɗa wa Yusra. Nan tsoro ya rufe Yusra. Ta ɗauki spoon ɗin ta ɗebi indomin ta saka a bakinta. Wani ɗan banzan yaji ta ji na fitan hankali da ya ratsa bakinta da ƙwaƙwalwanta. Nan take ta fara kakari ta ruɗe. Farfesun kifin nan ta ɗeba ta kai bakinta. Ji ta yi kamar ta ci maɗaci. A haukace ta ɗauko kofin shayin nan ta kurɓa. Nan ta yi arba da gishiri. A take ta fuzzar da shayin tana jijjiga kanta. Tashi Wiya ta yi ta ɗauko bulalanta. Tana wani irin dariya kamar mai aljanu tana cewa, "Kin ga wannan abincin? Kin ga wannan abincin da na girka? Sai kin cinye shi kaf." Nan Yusra ta fara ihu tana ba Wiya haƙuri. Wiya ta ce, "Ƙaryan iskanci kike yi. Wallahi ƙaryan iskanci kike yi. Ashe ma dai ke ɗin ƙaramin 'yar iska ce. To wallahi Kaf abincin nan sai kin cinye shi, don ni ba jakar uwarki ba ne ko jakar ubanki ba. Tana faɗa tana zuba mata bulala ɗaya a gadon bayanta. Wani sofa Yusra ta yi. Da sauri Wiya ta shaƙo ta, ta hau ɗura mata wannan abincin. Tana ɗura mata tana jibgan banza. Kamar daga sama Wiya ta ji ƙaran motan Usman. Amma da shike yau zuciyanta ya ƙiƙashe ko a jikinta, ta ci gaba da jibgan Yusra. Usman yana ƙwanƙwasa ƙofa. Yusra ta buɗe baki. Cikin azaba ta saki wani irin razananniyan ƙara wanda ya sa hantan cikin Usman kaɗawa. Don Allah Usman ka cece ni, za ta kashe ni. Hankali tashe Usman ya hau dukan ƙofan. Allah ya so yana da wani kiɗin a motansa. Da gudu ya ɗauko, cikin ikon Allah yana sakawa ƙofan ta buɗe. Daidai lokacin Wiya ta ƙara sauke Yusra bulala ta zube a ƙasa. Tana shirin ƙara kai mata wata. Usman ya saka hannu. Da sauri ya fisgo Wiya tare da sauke mata mari sai ta yi ƙasa. Sannan ya yi kan Yusra, ya kinkime ta yana kiran sunanta. Yusra! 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 Usman ke faɗi hankalinsa a tashe. Ganin Yusra a baje ko motsi ba ta yi kamar gawa. Miƙewa Wiya ta yi tare da saka ihu ta yi kan Yusra. Duk da gabanta yana faɗuwa ganin yadda Yusran ta sheme. Da hanzari Usman ya riƙo ta gam. Ganin hakan ya sa Wiya cakume Usman ta hau sauke masa buhun hauka. Duk yanda ya so ga son ɓamɓare Wiya a jikinsa ya kasa, abin har tsoro ya bashi. Da ƙirai fisgota zuwa ɗakin ƙasa, ya saka ta ya kulle kofan. Cikin gaggawa ya ɗauki Yusra ya kai ta asibiti don a bata agaji. Awa 2 aka kwashe akan Yusra. Bakinta duk ya ɓamɓare, ya saɓule, ya yi jajir. Rike kai Usman yana kallon Yusra, yanda Badawiya ta canja mata halittanta. Duk ta kumbura mata jikinta da shatin bulalan wuta. Sannan ya kira ‘yan uwanta ya shaida musu. Ko da suka zo asibitin suka tambaye sa me ya same ta. Kai tsaye ya ce musu bai sani ba. Dan Allah ne ya so ya yi mantuwa a gida. Idan ba don haka ba, Dawiya ta kashe Yusra. Sallama ya musu ya wuce gida ransa a ɓace. Wiya kuwa bayan ya wullata wannan ɗakin, bacci ne ya kwashe ta. Don ba taɓa jin sa'ida irin na yau ba tun ta shigo wannan gidan Usman ɗin. A baccin ne ta ji an fisko ta, a razane ta buɗe idonta. Miƙar da ita ya yi tsaye, kafin ta dawo hayyacinta ta watsake, tuni ya ɗauke ta da tagwayen maruka. Yana shirin ƙara mata ne, cikin hanzari ta riƙe hannunsa ta ja da baya. Kina cikin hauka ne? Baki da hankali ne? Ke kin ga illan da kika mata kuwa? Yanzu da a ce ban yi mantuwa na da gidan nan ba, da me zai faru kenan? Kin san me zai faru? Idon Wuya a bushe kamar yadda zuciyarta ma yake bushe, ta ce masa, "Eh, ko me zai faru sai dai ya faru, ina ruwana? Idan ta ga dama, gobe ta sake dawowa gidan mijin wata. Na rantse na fila na yi mata, da a ce baka dawo ba, da na yi mata farilla. Amma duk ranar da na ƙara ganin kafanta a cikin gidan nan, adda zan saka na yanke mata kafafun ta tafi dukanta. Duk wata kuliya za ta iya zuwa ta tafi. Amma dai duk inda za ta je, ita ɗin ce dai bata da gaskiya, tunda gidan mijina ta zo." Makure bakin Wuya Usman ya ce mata, "Gidan mijinki? Wane ne mijin naki? Ashe kin girma ban sani ba? To bara ki ji in faɗa miki. Ki buɗe kunnuwanki da kyau. Ban taɓa kallon ki a matsayin matata ba. Kuma Yusra za ta shigo gidan nan, bari ki ji in faɗa miki." Yana gama faɗin hakan ya ture ta ya fice a cikin ɗakin. Ihu Wiya ta yi tare da zubewa a ƙasa ta saka gwiwoyinta a ƙasa. A fili ta ce, "Hakika Allah ya ga zuciyata, na so ne zaman aure da kai Usman, na koya wa zuciyata son ka. Amma a halin yanzu banda tsananka babu abin da zuciyata ke yi. Kuma dole ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Hakika ‘yar tsamin baya za ta dawo sabuwa dal, dan na rantse da Allah, daga yau, daga rana mai irin ta yau, daga yanzu, daga yanzu, in dai hawaye ne a kanka, na daina zubar da su. Na daina tsayuwa kana cin zalina. Raga maka, na daina daga yanzu. Kamar yadda muke kokawa tare a baya, a yanzu ma tare za mu koka. Daga yanzu ba zan sake jinya ni ɗaya ba, sai dai mu yi shi a tare. Kuma muddin ina raye a cikin gidan nan, ko uwar Yusra ce ba ta shigo cikin gidan nan ba, bille ita Yusran da kanta. Kuma na yi alkawari idan tsautsayi ya sake ingiza ta zuwa gidana, tabbas sai na fille mata kafanta." Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta karkaɗe jikinta ta fice a ɗakin. Sama ta haura ta shige ɗakinta ta sheƙa wanka. Ta fito ta yi sallan azahar da la'asar wanda ake binta. Bayan ta idar ba jimawa aka kira magariba, nan ma ta yi. Bayan ta idar ta hau karatun Alkur'ani mai girma. Bai tashi a wajen ba sai ta yi sallan isha. Bayan ta idar ne ta hau saƙe-saƙe. Yau fa ban yi masa girki ba. Wata zuciyar ta ce mata, "Wiya, ki yi banza da shi kawai, tunda shi ma bai ɗauke ki a matsayin mata ba." Kai, ina, a'a. Hakan ba daidai ba ne ba. Zan masa girki da duk wani aikin gida wanda na saba yi, ba zan daina ba. Duk da ni ma zan daina masa kallon miji, amma al'umma da yawa sun shaida mu miji da mata ne. Da wannan tunani ta miƙe, da gudu ta yi kicin ta haɗa masa abinci. Abinci mai sauƙi ta dafa masa. Tana gamawa ta jera a dining.
Ta gyara kicin ɗin, ta haɗa gaushin turaren wuta. Tana cikin sakawa ne ya turo ƙofan falon. Nan ƙamshi ya fara sallama da shi. Yana shaƙa sai da ya lumshe idanunsa. A ransa ya ce, duk fitinanta akwai tsafta ga iya girki. Matsalanta rashin kunya da gautsi. Buɗe idonsa yayi ya kalle ta, ya ga hankalinta baya kansa, kamar ba bata san ya shigo ba. A zahiri kuwa ta sani, magana ce kawai yau ba ta masa ba. Belle ma yayi tunanin za ta duka ta gaishe shi har ta karɓe sa. Kallon dining ɗin yayi ya ga mas a jere. Abin ya bashi mamaki. Ya ɗauka ma yau wallahi ba ta yi girki ba. Dama gashi yana jin yunwa, tun safe da ya karya bai sake cin komai ba. Bayan ya dawo hayyacinsa ne daga tunanin da yake yi, ya waiga ya gabata nan, don tuni ta haura sama. Shi ma saman ya hau ya shiga ɗakinsa, nan ma tsaf da shi, sai ƙamshin turare yake tashi na Maiduguri. Toilet ya shiga, ga mamakinsa har ruwan wanka ta haɗa masa. A fili ya ce, kenan ma ta ganni, iskanci ne kawai ya sa ta yi kamar bata ganni ba? Ajiye tunaninsa ya a gefe ya yi wanka, ya fito ya zura jallabiyarsa. Ɗakin ta ya nufa, ya tura ƙofan amma sai ji ta gam. Juyawa ya sako ƙasa nan ma bai ganta ba. Kira ya hau ƙwala mata daga can ƙasa. Badawiya! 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 Wiya tana jin sa ta ƙara jan bargonta tare da kunna esinta. Ta lumshe idonta domin yin baccinta cikin kwanciyar hankali da aminci. Da ya gaji da kira ne, ya je ya zauna ya zuba abincinsa ya hauci. Bayan ya gama ne ya kwashe kayan ya kai kicin. Yana ayyanawa za ta gane kuranta. Tunda sabon abin da ta ɗauko kenan. Ɗakinsa ya wuce ya ɗauko kiɗin ɗakinta. Yana zuwa ya saka kiɗin ya ƙi shiga. Don da wuya ta rufe ƙofan ba ta zare makullin ba. Duk yadda Usman ya so ga nacinsa domin ya buɗe ƙofan abin ya gagara. Don dole ya haƙura ya tafi ɗakinsa. Ya kwanta da zumar gobe za su haɗu. Da washe gari ta farka da wuri, ta yi gyaran gidanta, ta yi girki, ta kintsa ko'ina. Sannan ta rangaɗa wankanta, ta cika cikinta, ta shirya ta ɗauki jakanta ta ƙara gaba. Ko da Usman ya tashi a gaggauce shirya don ya makara. Bayan ya fita bai fita kanta ba, abinci kawai ya ci, shi ma ya fita abinsa, bai san ita ɗin ma ta fita ba. Wiya kuwa tana fita gidansa ta wuce. Allah ya so masu baba sun tafi kasuwa. Nan ta ce musu Usman ne ya ce mata ya kamata ta koma makaranta, shi ne yau ta ce bari ta koma. To ita kuma ba ta son shiga motan haya, ta fi son motanta. Nan kuwa babu Larabe ya ba Wiya ƙaramin mota. Don murna ji ta yi kamar ta goya shi. Goggoma ta yi farin ciki sosai. Mamu kuwa kamar ta mutu don haushi. Goggo da ta fahimci hakan sai ta dinga faɗin, ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Rabi'atu, ki dinga tuƙawa da li'ilafi. Wallahi aniyan mutum sai ya tabi sa har gadon baccinsa. Sarai mamu ta gane goggo da ita take, don haka sai ta koma side ɗinta kawai. Bayan Baba Larabe ya ba Wiya ne, Baba Hashimu da Mama suka yi addu'an Allah ya ƙara zumunci ya ƙara haɗa kansu, sannan suka masa fatan alheri. A tare suka tafi school ɗin da Mahabuba. Allah ya so abin da aka yi watannin baya, Mahabuba ta biya mata, nan ta ɗauke don Wiya akwai basira da fahimta. Yau sun jima a school ɗin don ba su samu dawowa ba sai 5 na yamma. Don haka ma sai ta fara biyawa gida ta ajiye Mahabuba. A hanya take tambayar Mahabuba ya Ra'uf. Mahabuba ta ce mata ai ya koma Cairo. Shiru kawai ta yi ba tare ta sake magana ba. Ko da suka dawo gida Usman bai dawo gida ba. Direct kitchen ta wuce ta yi abincin dare. Sai ta gama kafin ta haura sama. A lokacin ana kiran sallar magariba. Sai da ta yi sallah kafin ta yi wanka, ta ɗaura da sallan isha. Bayan Usman ya dawo ne ya ga motan baba. Mamaki ne ya kama sa. Sai da ya gama komai kafin ya ɗauki wayansa ya kira baba yake tambayansa. Baba ya ce masa, ai shi ne ya baba da wuya mota. Usman dai bai ce komai ba illa mun gode, haka suka yi sallama da baba. Wasan ɓuya aka shiga yi tsakanin Badawiya da Usman. Kullum sai ta je school, kamar yadda kullum sai ta je gidansu, don anguwar nasu babu nisa sosai. Za ta je ta ɗauko Mahabuba, sannan idan an tashi za ta maida ta gida. Akwai ranar da suka tashi da wuri, ta ce ba za ta koma gida yanzu ba. Mahabuba ta ce mata, to idan baki koma gida yanzu ba, ina za ki je? Yanzu ba ke matan aure ce, ba kamar da bace ba. To sai ya da Mahabuba, ai na fi ki sani. Shi yasa ma yanzun nan zan kira mijina domin in tambaye sa. Tana faɗa ta danna wayanta ta kara a kunnenta. Hello? Boss Aki? Please, ba zan dawo gida yanzu ba. Za mu je gidan Yamo ne, ni da Mahabuba. Zuwa anjima zan dawo, kaji? Haba Habibi, please mana. A yana take magana cikin shagwaba, sai ka rantse wayan gaske ce. Amma nan babu uban da take magana da shi sai iska. Shiru ta yi tana turo baki. Zuwa anjima ta yi ihu tare da tsalle tana godiya. Mahabuba ta ce, tab ɗijan, ashe irin lafin da kike zubawa kenan? Lalle kam. A yarinya tsaya nan, gwanda ki ke ma ki ce wa Najib ya aiko domin mu kai ki ki ji daɗin da ake ji. A Wiya kin yi nisa. Dariya kawai ta yi a ranta ta ce, da a ce na san daɗin aure, ai da ba haka ba. Hira suke a mota, Mahabuba tana bata labari. Akan Najib ya matsa mata da magana yana so ya turo magabatansa. Wiya ta ce, to ki gaya mama mana sai ta gaya wasu baba. Kai Wiya, ni dai a'a gaskiya ba yanzu ba. To sai yaushe Mahabuba? Kar ki manta fa darajar ƴa mace ɗakin mijinta. Zama me zaki yi a cikin gida tunda dai ba hana ki karatun ki zai yi ba. Shawara Wiya ta dinga ba Mahabuba akan ta yarje wa Najib ya aiko din. Da suka isa gidan Madina, nan ma Madina ta ce, shawaran da Wiya ta ba Mahabuba gaskiya ce. Karatu baya hana aure, aure baya hana karatu. Sannan karatun mace yana da muhimmanci a rayuwa. Bayan sun gama tattaunawa ne Wiya ta ce, idan zan ajiye ki a gida sai na gaya wa mama, na gaya wa goggo tunda ke kunya kike ji. Madina ta ce, yauwa hakan ma yayi. Wiya ta ce, yauwa ƙasa mai tsarki, kin ga kuwa na manta ban baki labarin yadda muka yi da Yusra ba. Dariya suka saka hadda tafawa kafin Wiya ta hau basu labari, me za su yi idan ba dariya ba. Yauwa Wiyan goggo, yanzu ne kika dawo mana asalin Wiya, amma haba ai sanyin yayi yawa. To gashi dai Wiya yanzu an mata caji, Madina ta mata caji, kuma yanzu ma haka na san cewa tunda dai tana gidan Madina sai an sake ɗaukan sabon lecture. Duk da ma fa ita Wiya bata buƙata fa a mata wani sabon darasi domin kanta yana ja, ta san hanyar ɗaukan fansa. Don haka masu sauraro, sai ku kasance da ni a shiri na gaba domin jin Wiya yaushe za ta koma. Idan ta koma za ta samu Usman a gida ne ko kuwa za ta koma ta samu bai dawo ba, asirinta a rufe. Ku dai ku kasance da ni domin jin me za ta kaya bayan Usman ya fahimci cewa Wiya ta fara fita ba da izininsa ba. Duka duka anan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba, kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku Ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.